Baiwa.
Kullal adaya.
Wato ya yi masa kyauta da kullal adaya, dukkan baye-baye. Wato ya ba shi alhikimatu, ya ba shi annubuwatu, ya ba shi arrisalatu, ya ba shi almu'jizatu, ya ba shi as-salawatu, ya ba shi al-islamu, ya ba shi al-imanu, ya ba shi al-ihsanu, ya ba shi al-jihadu, ya ba shi al-hijratu, ya ba shi as-sadaqatu, ya ba shi sawm Ramadan, ya ba shi al-amru bil ma'ruf, ya ba shi an-nahyu anil munkar, ya ba shi al-kausar. Sallallahu alaihi wasallama aulahu maulahu. Sannan kuma adahu kullal adaya.
Wa adnahu.
Sannan ya kusanta shi da mafi girman kusanci, sun madana fata dalla.
Wa a'lahu.
Wa alahu, sannan kuma ya ɗaukaka shi da mushahadar zatinsa. A gani ko? Annabi Musa ya ce rabbi arini kaifa anzuru ilaika, ya ce masa lan tarani walakin unzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama kuma duk da haka din ba, Annabi Musa bai zo wurin munajatin ba sai da ya azumi kwana 30. Ya azumi kwana 30, ran da zai zo inda za a gana sai brush ya wanke baki. Sai Allah ya ce masa Musa, wa ce ka wanke baki? Sai ce ya Ubangiji, saboda azumin da na yi tsawon kwana 30 baki na yana wari, ba na jin daɗin sa. Sai Allah ya ce ai warin nake so, ƙara kwana 10. Sai ya zama 40. Bayan duk ya yi azumi na kwana 40 kuma saumul Wisal, sannan ya zo don ya ga Allah, amma kuma ganin bai yiwu ba. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minina. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a ce ya azumi ba, kuma shi bai nema ba, bai nema ba, kuma ba a ce ya azumi ba, kuma ma yana bacci aka tashe shi aka ce zo za ku gana da Allah. Zo tashi ka zo ku gana da Allah. Kuma Allah ya gaya mana lokacin da ya je ga abin da ya faru, summa dana fata dalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma kazaba al fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa wai habahu wa ajdahu wa qarraba zatahu li hadratihi al-ulya wa ada wa nayyaba. Ubangiji ya bashi, ya masa baiwa, ya kusanta zatinsa ya zuwa ga halararsa wadda take madaukakiya, ya bashi ya ninninka masa. Na'am.
Awahu.
Ubangiji ya taro shi ila zilli kanafihi, zuwa inuwar kiyayewarsa, sannan ya rene shi da luduhun kulawarsa. Kaji ko? Awahu ila zilli kanafihi wa rabbahu bi ludufi ri'ayatihi ko ladifi ri'ayatihi. Yace alam yajidka yatiman fa'awa, alam yajidka yatiman fa'awa, alam yajidka wahidan, shine marayan, ba wai wulakantaccen yaro haka wanda bai da kowa ba. A alam yajidka wahidan, yanzu Ubangiji bai same ka kai kadai ba, fi sharafika, a cikin matsayinka baka da abokin tarayya, wa fadlika, falalarka ma baka da abokin tarayya, kai kadai ne kwal, la nazira laka, baka da makamanci, fa'awa ka ila hadrati, sai ki taro ka zuwa halararsa, ba wanda ya san ka a matsayinka. Sai Allah ya taro ka zuwa halararsa, sai ya haɗa sunanka da nashi, shikenan sai ka fito kowa ya san ka. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Summa hadahu.
Summa hadahu, sannan shiryar da shi zuwa minhajin shari'arsa.
Bima yuha ilayhi min alkitabil mubin, da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake masa wahayi na littafi wanda yake mai bayanin halal da haram.
Nafarun.
Awahu ila hadrati zatihi, yani haqiqati. Ya taro shi zuwa hadarar zatinsa, wato haƙiƙaninsa.
Nafarun.
Summa hadahu.
Na'am.
Sannan ya shiryar da shi ila ma'rifati asma'ihi wa sifatihi, shine shari'arsa. Yana cewa wajadaka ballan fahada.
Na'am.
Wa wajadaka ballan fahada, ai ballan an mahabbatika laka, an mahabbatihi laka. Eh, kai batacce ne daga barin wato a soyayyarsa gare ka, fa arrafaka annahu ahabbaka. Shine kawai batan ba. Ba wai bata ba ne wannan na wai mutum kawai yana kararan ba a gari kamar yadda ake zato. Manzo Allah ya wuce wannan duka. Alam yajidka ballan, yanzu Ubangijinka bai same ka batacce ba, amma habbatihi laka, wato ka bata daga sanin soyayyar da yake maka. Fa'arrafa ka, sai sanar da kai annahu ahabbaka, cewa shi yana son ka. Oh.
Nafarun.
Nafarun, waɗansu jama'a.
Fahatada.
Fata da sai suka shiryu. Sai aka samu waɗansu jama'a suka shiryu bi hadihi, daga shiryar, wato daga shiryarsa wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi.
Bihadihi. Na'am.
Allah yana gaya mana a cikin waɗanda annabi ya shirya ba mutane ba ne kawai, har da aljanu annabi ya shiryar da su, domin ku yana cewa qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni, wato annafaru daga mutum uku ne zuwa 10, shine fata da nafaru. Annabi ya shiryar da mutanen da suka fi uku suka wuce 10, wato da yawa kenan, da yawa, da yawa. Na.
Na'am. Wa agnahu.
Wa aganahu, sannan kuma Ubangiji ya wadata shi bayan talauci.
Bu'aid al-faqri.
Wa wajadaka a'ilan fa agana, ai wa wajadaka faqiran mimma siwahu. Allah ya same ka wato faƙiri daga duk abin da ba shi ba, fa agana ka bihi an kulli shay, sai yi wadata ka da shi daga barin komai. Kuma man waje da Allah waje da kulli shay, sai ya zama ka samu komai.
Allahu tahharahu.
Ubangiji ya tsarkake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wada hara nasabahu, kuma ya tsarkake shi, ya tsarkake nasabarsa, wada hara sihrahu, ya tsarkake surkuntarsa, kamar yadda hadisai da dama suka zo. Manzo Allah yana cewa lam azal unqar min aslabid dahirina ila arhamid dahirat. Akwai inda yake cewa kullu nasabin yanqadu yawmal qiyamati illa nasabi wa sababi. Duk wani dangane yana yankewa ranar alkiyama sai dai dangane na da kuma surkunta da ni. Duk wanda ka jana cewa dan wani, dan wani, dan wani, ranar alkiyama ba wannan, sai ni sai 'ya'yana. Duk wani dangane yana karewa ranar alkiyama. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tsarkake iyayensa, ya zamanto dukkan su suna kan tafarkin addinin Annabi Ibrahim alayhi salam, kamar Zaidu dan Amru dan Nufailu, kamar Waraqatu dan Naufalu. Waɗannan tun a zamanin jahiliya su ba sa bautar gunki, suna kan addinin Annabi Ibrahim alayhi salam. To haka nan iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba su taɓa shan giya ba, ba su taɓa yin zina ba, ba su taɓa yin bautar gunki ba. Shi yasa Allah yake ce masa wa taqallubaka fis sajidin. Duk jujjuyawar da kake yi kana yi ne a cikin tsatsan mazaje tsarkaka, kana juyawa a cikin mahaifar mata tsarkaka. Ai taqallubaka min aslabin dahiratin min abin ba'da abin ila an ja'alaka nabiyya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kana juyawa daga tsatso mai tsarki zuwa mahaifa mai tsarki, uba bayan uba, har Allah ya sanya ka annabin Allah. Kuma abin da yake ƙara gaskata wannan shine Allah yana faɗi a cikin Alƙur'ani, yana cewa innamal mushrikuna najasun. Ku sani cewa maguzawa ƙazanta ne. To in dai maguzawa ƙazanta ne, annabi kuma mai tsarki ne.
Shine al-Mustafa, shine al-Mukhtar, shine al-Mujtaba. Kuma shi Qur'ani ne sukutum. Annabi ba? Annabi Qur'ani ne sukutum. Zaka ji Allah yana cewa qad anzalallahu ilaykum zikra. Wane ne rasulan yatlu alaykum? Akwai ayoyi da yawa in ka zo karanta su a Qur'ani ka ce sallallahu alaihi wasallam, amma ka faɗa a zuciya ba, in ba ka ba garda za su kalle ka. To kuma me kuma wannan? Kai komai sallallahu alaihi wasallam. Duk ayoyin Qur'ani shi Allah yake yabo. In ka gano kawai ka ce sallallahu alaihi. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya tsarkake shi kuma ya tsarkake iyayensa. Allahu daharahu, Allah ya tsarkake shi, ya tsarkake nasabarsa, ya tsarkake iyayensa, ya tsarkake ‘ya'yansa, ya tsarkake garinsa, ya tsarkake zamaninsa, ya tsarkake sahabbansa, ya tsarkake al'ummarsa. Komai na annabi mai tsarki ne. Shi yasa baffansa Abu Talib, a baffansa Sayyidina Abbas yana yaban shi a gabansa, sai da ma ya nemi izini. Ya ce, ya Rasulallah, inni uridu an amtadi haka. Ya Rasulallah, ina so ka yi min izini, ina so in yabe ka. Annabi ya ce, qul la yufadidullahu faka ko la yufdidullahu faka. Faɗi baba, ina roƙon Allah kar Allah izib da haƙoranka, ko kuma kada Allah igaji da bakinka. Waƙe ni baba. To a cikin yaban da ya masa sai ke cewa tunqalu min salibin ila rahimin iza madha alamun ba da dabahu hatta tawabaituka almuhaimin min kirdifa aliya tahta hannudaku wa anta lamma wulidta asharaqatil ard wa bi nurikal ufuqu, har zuwa ƙarshe. To kaga inda ba haka ba ne annabi zai ce a baba ina so a faɗi gaskiya da Allah baba, kar a ziga ni kuma a wuce gona da tunqalu min salibin ila rahimin iza ma ba alamun ba da dabaku. Kaga da iyayen annabi ba masu zai ce a baba ka fi ni sanin iyaye na ba su ba ne, ba ƴan uwanka ba ne, ba su dai kawai waɗannan ai maguzawa ne, ai ni ne kawai mutumin kirki. Amma yana koda su, yana tsarkake su, annabi kuma yana kaɗa kai yana jin daɗi. Kuma ba a taɓa yin ƙarya a gaban annabi ya ji daɗi ba, faɗa yake. Saboda haka kar wanda ya sake cewa iyayen annabi suna wani wuri daban. Iyayen annabi tsarkaka ne. Kaji ko? Shine har wanda daga cikin malamai da ya zo tawilin wa taqallubaka bis sajidina ya ce min nabiyyin ila nabiyyin wa min waliyyin ila waliyyin hatta akhrajaka mutahharan munazzafan musaffan muhazzaban.
صلى الله عليه وسلم.
Falam yakun fi abaihi wala ajdadihi wala ummahatihi wala jaddatihi shirkun qattu. Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Bal hum kiramun muwahhidun. Lam tazal fi dama'ir al-kawn tuktaru laka al-ummahat wal aba'u. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a hadisi, yana cewa maftaraqan nasu firqatayn illa ja'alani Allahu min khairihima fa ukhrijtu min bayni abawayya wa lam yusibni min ahli al-jahiliyyati shay wa kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifa min ladun adama hatta intahaitu ila abi wa ummi. Yace mutane ba su taɓa rabuwa gida biyu ba. Misali an haife ku gida ɗaya da kai da yayanka ko kuma da ke da ƙanwarki. To idan rayuwa ta yi tsawo kai aure ƙaninka yi aure, idan annabi ya fito ta jikin ƙaninka har abada ƙaninka ya fi ka, har abada ya fi ka. Haka nan idan mace ce ya da ƙanwa sai suka yi aure, sai ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren ƙanwar ya fito, shikenan ƙanwar ta fi yayarta har abada. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya dinga yi, yana fitar da annabi daga tsatso mai tsarki zuwa mahaifa mai tsarki. Iyayensa ba su taɓa cin karo da ƙazantar jahiliya ba. Kuma annabi ya fito ta hanyar aure, bai fito ta hanyar zina ba.
Tun daga Adamu har ya kawo kan Abdullahi, tun daga Hawwa'u har ya kawo kan Sayyida Aminatu ala nabina wa alaihi salatu wassalam. Shine annabi ke cewa fa ana khairukum nafsan wa khairukum aba. In ana maganan ɗaiɗaiku a cikin halitta na fi kowa, in ana maganan iyaye kuma iyayena sun fi iyayen kowa. Ubana ya fi uban kowa, uwata ta fi uwar kowa, matana sun fi matan kowa, sahabbaina sun fi sahabban kowa, al'ummata sun fi al'ummar kowane annabi. Sallallahu alaihi wasallam. Komai nashi zaɓin Allah. Mun gode. Shi ne za ka ji wani mawaƙi yana cewa tanaqqala ahmadun nuran aziman tala ala fi jibahi sajidina taqallaba fihim qarnan fa qarnan ila an jaa khairul mursalina sallallahu alaihi wasallama. Kuma a wani wuri yana cewa laysa fi aba'i min ladun adama sifa bal kulluhum kulluha nikah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin iyayena ba a taɓa yin mazinaci namiji ba, ba a taɓa yin mazinaciya mace ba, dukkan su aure suka yi aka haife ni. Sannan Allah tabaraka ta'ala bayan ya zaba masa iyaye sai kuma ya zaba masa yaya. Ya ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhira. A lokacin da Annabi Ibrahim yake roƙon Allah wa junubni wa bani an na'budal asnam, roƙo yake Allah ka kuɓutar da ni, ka tsarkake ni da ni da zuriyata, kar ka bari wani cikinsu ya bauta wa gunki. Shi kuma annabi bai roƙa ba, amma Allah yake cewa inna ma yuridu Allahu, kaɗai dai manufar Allah li yuzhiba ankum rijsa, ya tafiyar da ƙazantar jahiliya daga barinku, shine bautar gunki. Wa yudahhirakum tadhira, ya tsarkake ku tsarkakewa. Shine zaka ji a ɓangaren matansa yadda Allah ya tsarkake ‘ya'yansa, ya tsarkake iyayensa, haka ya tsarkake matansa. Ubangiji yana cewa ya nisa annabi lastunna ka ahadin min nisa'i ittaqaytunna. Ya ku matan annabi, ku sani cewa ba daidai kuke da sauran matekun duniya ba, ba ku yi daidai da wata ɗaya daga cikin matan duniya ba. Kaga saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban kowa, to kuma su ne matansa. Saboda haka su sun zama su ne iyayen muminai. Ko mace ‘yarka ce annabi ya aure ta, ta zama uwarka. Ajallil wara qadran wa sihran wa unsuran wa akrami man ya'lu anana sama'i sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wallahu arsalahu.
Kuma Allah ne ya aiko shi rahmatan.
Na'am, lil khalqi.
Ga halitta durran ga baki ɗayansu.
Durran.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum.
Na'am.
Sauran annabawan kenan. Amma a haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nazira. Na'am.
Fama fi rusuli sharwahu.
Da larabawa da baibayi waɗanda ba larabawa ba, da jajayen fata da farare da baƙaƙe da mutane da aljanu, duka annabi ne manzansu sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi
Saboda haka shi ya ce ne
Fama sharwahu.
Wato saboda haka manzo Allah bi da makamanci a cikin manzanni ga baki ɗaya.
Fi rusuli.
Falad dahara tulfi fil baraya mushakilan li Ahmad khairul mursalina wala sharwa. Manzo Allah bi da makamanci, bi da kishiya.
Qad istafa al-mustafa.
Ubangiji ya zaɓi wannan babban annabi wanda yake abin zaɓi, al-muqtarul mustakhlisu Mustafa Allah wa muktarahu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Al-istifa'iyya ibara ce daga gayar kusancin Allah Tabaraka wa ta'ala. Inna Allah iza ahabba abdan ibtalahu fa in sabara ishtabahu wa in radiya istafahu. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala yana son bawa, farkon abin da zai fara yi masa shine sai ya jarabce shi da bala'i. In kaga kana zaune lafiya, Ba ka da matsala ko kaɗan, Allah ne baya son ka. Amma idan Allah yana son ka, to sai ya riƙa turo maka bala'i ko a jikinka ko a dukiyarka ko a iyalinka ko kuma a cikin wani abu da na rayuwarka. Dole sai an dinga taɓa ka. Amma in ka ga ta ko ina kai ba a taɓa ka, to akwai matsala. Akwai matsala. Ka kaman Fir'auna kenan. Fir'auna bai da matsala kwata-kwata. Allah malam, kullum ya taɓa yin shekara 40 ko ciwon kai bai. Ciwon kai balle zazzaɓi. Shekara 40. Kuma raƙumi yake ci kullum. Sannan sai ya kwana 40 sannan yake shiga toilet. Ka san wannan akwai jarabawa a ciki. To haka yake. Saboda haka yadda da hukuncin Allah shi yake kawo istifa'i, zaɓin Allah. A jiko to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafificin halittar Allah alal idlaki, saboda shine shugaban mutane. Mutane su ne shugabannin halitta, Larabawa kuma su ne shugabannin mutane. Qurayshawa su ne shugabannin Larabawa, Banu Hashim su ne shugabannin Qurayshawa, manzo Allah kuma shine shugaban Banu Hashim. Shi yasa yake cewa inna Allah khalaqal khalqa faj'alani min khairihim summa takhayyara al-qaba'il faj'alani min khairi qabilatin summa takhayyara al-buyut faj'alani min khairi buyutihim fa ana khairuhum nafsan wa khairuhum baita.